Fusata ta, tare kuma da sanar da kuma ta ƙarfafa mata
Abuja.
Kakakin Majalisar Dokokin Amurka Nancy Pelosi ta kammala ziyarar da ta kai ƙasar Taiwan mai cike da cece-kuce da fusata gwamnatin China. Pelosi ita ce babbar jami'ar gwamnatin Amurka ta farko wadda ta kai ziyara Taiwan ɗin cikin shekaru 25, inda kuma ta ƙarfafa mata gwiwar fafutukar da take yi na tabbatar da dimokuraɗiyya. Shugaba Tsai Ing-wen ta shaida mata ƙaruwar barazanar sojin da ƙasar ta ke fuskanta, sai dai kuma ta ce ba za su taɓa karaya ba. China dai ta daɗe tana ikirarin Taiwan ɗin wani ɓangare ne na ƙasar ta, sannan kuma wannan ziyara ta fusata ta, tare kuma da sanar da kwanaki 3 da za ta gudanar da atisayen soji wanda za a fara daga gobe Alhamis. Taiwan ɗin kuma ta bayyana cewa wannan atisaye zai rufe sararin samaniya da kuma tekun ƙasar ta. Jirgin ruwan farko makare da hatsi da ya bar tashar ruwan Ukraine da Rasha ke iko da ita tun bayan mamaye ƙasar ya ci gaba da tafiya inda ya doshi tekun Lebanon. Da tsakar daren Talata ne dai jirgin ya isa tashar Bosphorus ta Turkiyya, inda kuma aka gudanar da binciken haɗin gwiwa tsakanin wakilan Ukraine da Rasha da Turkiyya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya domin tabbatar da baya ɗauke da abin da aka haramta fita da shi.
It was given the all clear to depart for its final destination, the port of Tripoli.
Wakiliyar BBC ta ce an baiwa jirgin damar ci gaba da tafiya zuwa inda zai sauke hatsin na ƙarshe, wato tashar Tripoli da ke Lebanon. An cimma wannan gagarumar nasara ne bayan tattaunawa da shiga tsakani domin ci gaba da fitar da kayan abinci domin rage ƙarancin su a duniya, inda Ukraine ɗin ke sahun gaba wajen fitar da alkama da samfurerar shinkafa a duniyar. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya zargi Rasha da ƙin mutunta kwantiragin safarar iskar gas a ƙasashen Turai. Mr. Scholz yana magana ne daidai lokacin da yake wato ake gyaran bututun gas da ke Canada.
Offensichtlich. It's clear that nothing, really nothing at all, is
Ya ce a bayyane take karara, Rasha ba ta da wani dalili da zai sanya ba za ta ci gaba da kai gas ɗin nan Turai ba. Mun san dalilin da yasa ta ɗauki matakin da kuma gangan ta toshe bututun Nord Stream 1. Fadar Kremlin dai ta kare matakin rage yawan gas ɗin da take kaiwa Turai saboda ba a kammala gyaran shi ba, da kuma zargin wato Jamus da kuma zargin Jamus ɗin da ba da bayanan da ba haka suke ba. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ya gayyaci dukkan jam'iyyun siyasar ƙasar domin samar da gwamnatin haɗin kan ƙasa da za ta magance matsin tattalin arzikin da Sri Lanka ke fama da ita. A jawabin farko da yawa majalisar ƙasar, wato Mr. Wickremesinghe ya ce ya gaji ƙasar ne a lokacin da take gab da durƙushewa. To amma kuma an samu ci gaba ta fannin ƙarancin abinci da rashin wutar lantarki.
The fuel situation remains dire.
Sai dai wakilar BBC ta ce ya amince har yanzu ana fama da ƙarancin man fetur kuma za a ci gaba da fuskantar hakan har zuwa ƙarshen shekara. Da yawancin al'ummar Sri Lanka ba su damu da daɗin baki ba, kawai su gani a ƙas. Wato shi Mr. Wickremesinghe ya ƙara da cewa yana tattaunawa da asusun bada lamuni na duniya IMF domin ceto ƙasar daga halin da take ciki. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi kira ga kakakin tawagar wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaggauta ficewa daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Ma'aikatar harkokin wajen Congo ta zargi Mathias Guzman da yin kalamai masu tsauri a duk lokacin da zai fitar da sanarwa. A makon da ya wuce ne kuma jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira MONUSCO suka fuskanci fushin farar hula inda suka far musu a yammacin ƙasar, kuma akalla mutane 30 ciki har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniyar aka kashe a lokacin da suka yi taho mu gama da farar hula. Masu zanga-zangar dai na zargin dakarun wanzar da zaman lafiyar da suka ƙwace kusan shekaru 20 a ƙasar da gaza kare su daga hare-haren mayaƙan jihadi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da ta karanto labaran duniya daga Abuja. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, China ta sanar da shirin gudanar da atisayen soja na kwana 3 kimanin mil 9 daga gabar tekun Taiwan. Za a fara atisayen ne ranar Alhamis bayan da shugabar Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ta bar ƙasar bayan wata ziyara da ta janyo ta da jijiyoyin wuya tsakanin Amurka da China.
Beijing dai ta yi gargaɗin kada wani jirgin sama ko na ruwa na ƙasashen waje ya kuskure ya ratsa yankin da take atisayen. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Hua Chunying, ta bayyana cewa Washington da Taipei sun zaɓi yin watsi da gargaɗin Beijing, don haka a halin yanzu za su fuskanci mummunan sakamako.
中国军队在中国台湾岛附近海域开展
Ta ce gudanar da atisayen rundunar sojin ƙasar China a kan tekun da ke kusa da ƙasashen China da Taiwan ya zama dole, kana mataki ne mai ƙarfi na kare martabar ƙasarta da yankinta, a wani martani kan babban matakin takalar faɗa da wasu 'yan siyasar Amurka da dakarun Taiwan ke yi.
向美方阐明中方坚决反对。
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin tsaron ƙasar Taiwan, Sun Linfeng, ya ce rundunar sojin Taiwan na zaman shirin ko ta kwana.
国军已经加强戒备。
Rundunar sojin ƙasar ta riga ta ƙara ɗaura ɗamarar ko ta kwana, kana tana sa ido sosai kan kai komon ayyukan soji a kewayen ruwan Taiwan. A shirye muke mu kare martabarmu da kuma kare harkokin tsaron ƙasarmu.
守护国家主权跟国防安全。
Kakakin Majalisar Dokokin Amurka Nancy Pelosi ta jinjina wa Taiwan a matsayinta na tsibiri mai juriya da jajircewa a duniya. A wata ganawa da shugabar Taiwan Tsai Ing-wen, Ms. Pelosi ta ce tawagarta ta zo Taiwan ne don tabbatarwa ƙarara cewa Amurka ba za ta yi watsi da tsibirin ba.
We want to increase interparliamentary
Ta ce muna son mu ƙara ƙarfin dangantaka tsakanin majalisun dokokinmu da kuma tattaunawa. Kuma mun yi hakan a lokacin da shugaban ƙasarmu ya ƙudiri kafa cibiyar bincike kan yankin Asiya da Pacific wacce muke tallafawa. Kana muna son mu tabbatar da yadda za mu yi aiki tare da Taiwan ta wannan ɓangare.
In terms of how we work with Taiwan in that regard.
China na kallon Taiwan a matsayin wani yankinta, kana ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi kira ga jakadan Amurka a Beijing, Nicholas Burns, da ya fito ya nuna adawa game da ziyarar. Mataimakin ministan harkokin wajen China, Xie Feng, ya kira haka a matsayin mummunan abu, kana ya yi gargaɗi akan mummunan sakamakon da hakan zai haifar.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma bari mu Najeriya. Rahotanni daga Najeriya na cewa an kashe mutum guda yayin da 'yan bindiga suka kai hari kan tawagar mataimakin sufetan 'yan sanda Bauchi shiya ta 12 da ke jihar Bauchi. Wasu bayanai dai na cewa mataimakin sufetan Audu Adamu Madaki ya tsira da raunukan da ya samu a jikinsa. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
An dai kai wannan hari ne a jiya da kimanin ƙarfe 2:30 na rana a tsakanin garin Barde da na Jagindi da ke cikin jihar Kaduna, kamar yadda rahotanni ke cewa. Harin da kuma ya sanadiyar mutuwar mai kare lafiyar mataimakin sufetan 'yan sandar na jihar Bauchi. A inda shi kuma mataimakin sufetan 'yan sandar ya samu harba harsasai a jikin shi. Wani mazaunin yankin ya mini ƙarin bayani game da lamarin.
Dai jiya labari ya same mu cewa AIG mai kula da Zone 12 na Bauchi a hanyarsa na tafiya ta Abuja tare convoy ɗinsa tsakanin Jagindi da Barde a jihar Kaduna, wanda kuma maharan da suka tare shi din har sun kari harbi, an samu shi Inspector General of Police din har ma odolinsa kama ya rarrasansa. Amma shi Inspector General of Police ya ce ya ji rauni, an kai shi inda zai samu jinya, amma ba a san ko ina ne.
Kamar shi wannan hari daidai wannan lokaci ne aka kai shi?
Misalin ƙarfe 2:30 na rana.
Shi wannan wuri da aka kai wannan hari a cikin wace jiha ne?
Jihar Kaduna ne, Jagindi Barde Kaduna ne.
Kamar zuwa yanzu watakila ko akwai magana cewa an samu kamo anda suka yi wannan aiki?
A kai, so far dai ba a ce an kamo su ba gaskiya.
To sai dai dukkan ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar ta Kaduna ban yi nasara ba. Haka kuma da na kwankwasa ƙofar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar ta Bauchi da kuma na yankin Bauchi baki ɗaya game da faruwar wannan lamarin, dan ma haka buƙata ba ta cimma ruwa ba. Abdu sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Daga batun tsaro sai na lafiya da ke Najeriya, inda aka samu mutum uku da suka kamu da cutar daddar a jihar Gombe da ke arewacin Najeriya cikin mutum 19 da aka keɓe bayan nuna alamomin cutar. Gwamnatin jihar dai ta ce tuni ta sake tsaurara matakan kula domin tabbatar da cewa ba a ci gaba da samun yaduwar cutar ba, da kuma mayar da hankali wajen sake faɗakar da jama'a. Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar ta Gombe, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Umaima Sani Abdulmumin.
To, alal hakika cikin ikon Allah sai muka samu mutane 19 daga nan jihar Gombe, wurare daban-daban, suka fito da waɗansu alamu a asibitocinmu da cibiyoyin ba da magani
Wanda ya kama da na wannan ciwo. Muka tabbatar da cewa suna ɗauke da wannan cuta.